Baya son ganin ta 'cause baya son taking decision out of anger. Me ya same ta da Allah? Sai ta Farida ta tabbatar lallai Batul bata san me ke faruwa ba, kuma ba za ta ci daga bakinta ba. Batul ma ta gyara zama don ta faɗa mata. Farida ta ci gaba da, na ga kin fi kusa da ya Abu, just ask him about her, ba za ki ji daga bakina ba. Haɗa rai Batul sai tare da kaiwa Farida duka a kafaɗa ta ce, "You are a chuck Allah, shine kika ɓata min lokaci kamar wacce za ta faɗi abin kirki." Ta ja tsaki. Daidai lokacin wayanta ya ringing. Dubawa ta yi ta ga unknown number ne. Har ba za ta ɗauka sai kuma ta fasa, ta receiving, ta sa a kunne. Cikin voice ɗin shi ta ji ya ce, "Are you ready?" Lumshe ido ta yi ta buɗe tare da cire wayar, ta sake kallon screen ɗin da kyau, sannan ta maida kunne ta ce, "Hello." Ya ce, "Glitter, you there?" A hankali cikin sirriyar murya ta ce, "Ina ce fa sai dare za mu tafi kuma." Ya ce, "Na get ready, yanzu zan zo mu tafi kin je." Ta ce, "Okay." Ya ce, "Yes, sai na ƙaraso take." Hankali ta lumshe ido. This is the first time ya Abu ya kira ta. Ko ina ya samu number ɗinta? Ko dai dama yana da shi ne? Kawai da tunanin ta ta ɗago ta ga Farida ta kafe ta da ido tana wani irin. Ta ce, "And you will later tell me ke fa baki iya soyayya ba. Dubi yadda kika wani kashe murya kina magana, ba dan shegen son jin gulma na ba da ba zan ji me kike cewa ba." Ranar ta Batul sai ta miƙe ce, "You have a problem this kin sani ko? Ni matsa min in tafi kya ji da shi, a PT best friend." Ta faɗa tana miƙewa za ta bar wajen. Da sauri ta ajiye MacBook ɗin hannunta ta biyo ta tana dariya ta ce, "Exactly why he can't do with me. Tsaki Batul ta ci gaba da tafiya abinta. Farida na biye da ita tana ta zuba. Ko da suka shigo a falo suka tarar da Amma. Amma ta ce, "Bitti, ba dai baki shirya ba kam? Ina ce da yamma ya ce za ku fita." Saukar da kai ta yi ƙasa ta ce, "Shine na zo in shirya yanzu amma." Amma ta ce, "To shikenan." Farida ta ce, "Oh, ashe fita zaki yi shine kike sha min ƙanshi dan kada in bi ki. To ni kam sai na je, bara in je in shirya ne ma." Dariya kawai Batul sai dan ta san in ta biya Farida sai ta hana ta shiryawar ma gaba ɗaya. Tana shiga ɗaki ta faɗa ta da ta yi wanka, sannan ta fito akwatin da Farida ta shigo da shi ta buɗe ta ciro na Swiss Boil purple haɗe da underwear su ma purple. Sai da ta shafa mai sannan ta saka kayan. Turarukan shi da ke gaban fancy table ɗin ta fesa, haɗin da ta ji sun kwanta mata. Farida na zaune falo suna hira da amma wayarta ta yi ringing. Da sauri ta ɗaga ganin ya Abu rubuce jiki. Ta kai kunnen ta ce, "Hello ya Abu, ina wuni?" Bai amsa ba sai cewa da ya, "Kina ji na?" Ta kaɗa kai tare da cewa eh. Ce, "Har ta gama shiryawan ne?" Sarai ta san wacce yake nufi amma ta dake ta ce, "Waye kenan?" Ya ce, "I mean Fatima, ta shirya ne?" Daga yadda ya magana tana juya Houston muryar shi take. Murmushi ta yi ta ce, "Yeah, ta dai hau sama shiryawa, ina ga ta gama bai na." Ce, "Ita kaɗai ce saman nan ko?" Kamin ta yi magana ya ce, "Anyway, kina ji na ko? Ina so ne ki taimaka mata ki shirya min ita yadda duk wannan ramar da ta yi za ta koma. I mean she should look all presentable, har wannan make up ɗin naku na mata if possible ki mata." Murmushi kawai take yi ta ce, "To ya Abu, let me check on her." Ya sauke ajiyar zuciya ce, "Okay, please do, thank you." Cike da murna yau ya Abu ya ce mata thank you. Ta ajiye wayan ta dubi Amma ta ce, "Wai ya Abu ne ce in taimaka wa Batul ta shirya." Ba tare da ta kalle ta ba Amma ta ce, "To shine kike zaune?" Miƙewa sai ta haura sama ta tura ƙofar ɗakin da ta san Batul na ciki. Gaban vanity table ta tarar da ita zaune tana faman taje dogon gashinta da yake gajiya mata da hannu. Hannu ta sa ta anshi comb ɗin tana cewa, "Ke dai har yanzu ba za ki fara retouching ba?" Bakinta ta tsoke don inda abin da ta tsana bai wuce a taɓa mata gashi ba, a ce za a yi mata kitso ko ta ji, amma da yake yanzu yana ba ta wahala babu yadda ta iya. Dariya Farida ta ce, "Hey chill, ba fa ni da kar zo man bara ta aka bani start retouching, zaki bar kuncin nan da kike yi yanzu." Dan tsaki ta ce, "Ni kam ki shiru ki taje min." Haka ta gama ta taje mata, ta yi abin da shi ta baya, sannan ta ce wa Batul, "Ina zuwa." Ta fita daga ɗakin. Bata daɗe ba ta dawo riƙe da makeup kit kan madubin ta fara jira komai. Batul ta dube ta da kyau ta ce, "You also going?" Farida kaɗa kai ta ce, "Na ke zan yi wa ɗan touch up." Batul ta yatsa na fuska ta ce, "Da yake na ce miki ina son yi ko?" Farida ta ce, "Ni fa I'm trying to help, babu ruwana in kuka je ga 'yan mata masu kyau wajen, kuma kin san dukansu 'yan matan nan yanzu abin da suke yi kenan ko?" Da kyau Batul take kallon Farida, gabanta na faɗuwa jin abin da take cewa. Gyara zama ta yi kan stool ɗin ta ce, "To ki yi min." Murmushi kawai Farida ta zo ta fara shafe-shafe fuskar Batul, dan touch up ta yi mata da ya ƙara fito da kyan Batul ɗin, sannan ta fita. Bata jima ba ta fita ji an turo ƙofar ɗakin. Ba tare da ta damu ba ta jiyo ta ga waye, ba ta ci gaba da rataya towel ɗin da take ratayawa. Shi kam tun daga corridor yake jin ƙanshin turarukan masu daɗi. Ido ya lumshe ya buɗe ganin ta tsaye tana ƙoƙarin rataye towel. A hankali ya shigo ɗakin ya rungume ta ta baya tare da sauke ajiyar zuciya. Ita ma abin da ta yi kenan, jin ƙanshin shi da ɗumin jikin shi. Ajiye towel ɗin ta yi dan yana neman faɗuwa, jin ɗumin lips ɗin shi a wuyanta, tana jin saukar numfashin shi. A hankali ya juyo da ita yana fuskantar shi. "Kin yi kyau, Glitter." Duk rashin haskenta zaka iya ganin blush ɗin da Farida ta shafa mata.
Na daɗa tururuwa. A hankali ta ce, "Thank you, kai ma ai kai kyau. Glitter, mu je, it's getting late." Ta miƙo mata mayafinta da ke aje kan gadon, suka sauka suka yi ƙasa. Har lokacin Amma na zaune falo, tana ganin Batul ta ce, "Masha Allah Biti, ya babu ɗan kunne kuma bare sarƙa. Farida, maza je ki ɗauko mata ɗaki na." Da hanzari Farida ta tashi ta je ta ɗauko wani gold chain da earring ɗinsu ta agogo, ita ta taimaka mata ta saka. Amma ta ce, "Masha Allah, yayi daidai. Yanzu ki gaida min su in kin je Biti." Ta amsa da to, duk da bata san inda za su ba. Ta kalli Farida ta ce, "Mu je mana." Farida ce, "Wa zai bi ku, ke da ma baki san inda za ku?" Farida ce mata kai ta ce, "I have assignment kuma gobe zan yi submitting, ku je kawai sai kun dawo." Juyawa kawai ta yi ta bi bayan Abu, shi ya buɗe mata ƙofar motar sannan ya zaga side ɗin shi ya shiga ya tada motar. Hira suke yi sosai yadda take magana. Gidan ya Amira suka fara zuwa, ba su wani jima ba suka yi mata sallama suka tafi, tana ta saka musu albarka. Sannan suka je gidan yayan Abu da ke unguwarsu ɗaya da Yamira, sai gidan Anta Amna. Sosai ta ji daɗin ganin su, ta ba wa Batul abubuwa da yawa tare da bayanin yadda za ta yi amfani da su. Bayan sun bar gidan, Anta Amna ta ga sun yi hanyar gidansu with so much excitement, ta juyo ta dube shi, ido ɗaya ya kashe mata ya ce, "Surprise." Cike da murna ta kamo hannun shi ɗaya ta yi kissing ta ce, "I love you." Murmushi ya yi this time ya kai hannunta bakin shi ya kissing ya ce, "I love you too, Glitter." A hankali ta ce, "Thank you." Har tausayi ta bashi ganin murnar da ke fuskanta, ya ce, "Anything for you." Daidai bakin gate ɗin gidan su Batul wayar shi ta yi ringing, na dubawa yi ganin mai kiran nashi. Take expression ɗin da ke fuskar shi ta ɓace. Batul da ke ta murna bata ma lura da yanayin shi ba, yana parking ta buɗe ƙofa ta gudu ta fita. Bayan ta biya haɗa rai yana mata wani kallo tare da ɗaura hannun shi kan cikin ta ce, "Gudun me kike yi?" Raurarai ta yi da ido ta ce, "I'm just happy ne zan ga anti fa." Ya ce, "Na faɗa miki ba na son kina tsalle, my baby," ya faɗa yana kallon idon ta. Sai lokacin ta fahimci inda maganar ta dosa. Ita mantawa ma take yi da wani halitta cikin ta. Fa bi sai mishi ta ce, "To to, ka sake ni sai in shiga gida." Bai sake ta ba sai da ya koma ya rufe motar sannan ya kama da suka shiga ciki a tare. Suna shiga ya sake ta, tana son gudu tana tsoron faɗan shi. Sunan anti ta shiga kira, jawo ta ya ce, "Glitter, me haka kike yi? Za mu koma tun da haka zaki riƙa yi." Kai ta girgiza mishi ta ce, "Na daina fa." Daidai nan anti ta fito side ɗin baba, da gudu ta je ta rungume ta ta fashe da kuka. Anti da mamaki ya cika ta, ta ɗago tana kallon ta ce, "A'a Batul, daga ina haka ke kam har da kuka?" Sake kwanciya ta yi jikin anti ce, "Anti, I missed you, 4 months ban ganke ba." Dariya ta ba wa anti, ita ma ta yi kibiyar ta sosai shi, "Ke da yanzu kin girma, ba kullum zaki na gani na ba dama." Ta shiga a fuska ta ce, "Ni kam wani girma na yi? I'm still your kid, Batul." Anti ta ce, "Na ji to, ke da waye haka da magrib ɗin nan?" Jiya sai ta kalli inda Abu ke tsaye tsayawa ya zuba musu idanu yana kallon bond da affection ɗin da ke tsakaninsu yana murmushi. Anti ta faɗa murmushinta ta ce, "Aliyu, ashe tare kuke tafe, shine ta ƙyale ka a tsaye. Shigo ka zauna." Bai ce komai ba ya karasa shigowa ya zauna sannan suka gaisa da shi. Anti ta juya za ta tafi, Batul ta bi ta da baya. Text ne ya shigo wayan Abu, ya duba ya ga bai damu ba da ya karanta ba saboda ko ganin mai shi baya son yi, bare kuma har ya kai ga karanta text ɗin. Yana gogewa kira ya sake shiga wayan, bai ɗauka ba ya ajiye wayar gefen shi. Batul da ta fito riƙe da tray ta kawo mishi ruwa da tsiyaya mishi cikin tumbler ta miƙa mishi. Ya yi mata murmushin shi mai kyau ya karɓa yana sha. Wayar shi ta sake ringing, duban wayan ta yi, gabanta na faɗuwa ganin sunan da ta gani rubuce. Wani irin curiosity ke fisgar ta da yasa ta ɗaukar wayar ta yi receiving kai kunne. Muryar Aji ta ji tana cewa, "Aliyu, don girman Allah, ba don halaye na ba, ka taimaka ka zo, mom ta yi accident, ko sau ɗaya ne ka ganta ta nemi yafarka." Ido ta lumshe, hawaye yana taruwa idon ta. Lokaci ɗaya jikinta yayi sanyi. Yana sauke cup ɗin ya ga wayar shi kunnen Batul. Da sauri ya karɓa wayar yana kallon ta ce, "Do you have to?" Ido ta rintsi, hawayen da suka taru suna zubowa. Da mamaki yake kallon ta ganin hawaye idon ta. Wayar ɗauka ya duba da wa suka yi magana. Kallon ta yayi sannan ya sake duban waya ce, "Glitter, mai ta ce miki?" Ido ta lumshe ta buɗe, hawayen na sirarowa da sauri. "Subhanallah, Glitter, talk to me, me ta ce miki? Kar ki ji tsoro, tell me all. Ina take?" Abin da kawai ta iya faɗa mishi kenan. So yake kawai ya ji abin da ta faɗa wa Batul a waya. Ganin ba za ta faɗa mishi ba ya sa shi ɗaukan wayan zai kira ta. A hankali tana sharawa ta ce, "She said mom had an accident, tana son ganin ka." Ajiyar zuciya ya sauke jin abin da ta ce, sannan ya juyo yana kallon ta ce, "To kukan me kike, Glitter? Ka je ka duba mom ɗin, in ka dawo sai mu tafi." He's not ready to tell her duk wani ciwo da ta yi da sa hannun Ajuda ba. Yana jiran right time ne ya faɗa mata, amma yanzu he is not ready. Hannunta ya kama riƙe ce, "Shine kike zubar min da precious hawayenki bayan na ce ba na so?" Ya faɗa yana kawar da magana.
Mom ɗin Ajida ta yi accident kuma bai ce kuma ba. Hannu ta karɓa daga wajen shi ta ce, "Ya Abu, na ce fa mom na Ajida ba ta da lafiya." Idan shi ya ɗaura cikin na ta ce, "Na ji, me zan je in yi mata Glitter? I don't wanna see her, I don't wanna talk to her," ya faɗa muryar shi becoming stern. Ba tsoro da mamaki sosai take kallon shi jan abin da ya fitowa daga bakin shi. Anya wannan ya Abu ne da ta sani har yake cewa baya son ganin Ajida? Kuma meye tsakaninsu da ya je duba mommy, tunda ita ce ta yi accident ɗin ba Ajida ba? Baya so ba. Ya buɗe baki kenan zai yi magana, ganin mood ɗinta ya canza ya ji takun tafiya da sauri ya kai hannun fuskar ya shafa raguwar hawayen da ke shirin zuba, ya ce, "Kina so anti ta ganki kina kuka? Ta ce na miki wani abun ko?" Ita ma hannu ta kai ta shafa hawayen. Tashi yayi ya koma kan kujerar da ke zaune. An ta ƙaraso falo za ta yi side ɗin baba, ta gan shi zaune ta ce, "Dama kana nan ashe. Ina ce ma ka juya, shi yasa na ji ki shiru kenan." Duk kunya ya kama ta, suna haɗa ido da Abu ta langwabar da kai, yayi murmushi tare da shafa gashin kanshi ce, "Yanzu nake shirin fita, zan bar ta in je in dawo anjima." An ta ce, "To shikenan, sai ka dawo." Daga haka ta yi wucewar ta. Pie ɗin da ya fara ci ya ƙarasa sannan ya ajiye sauran tare da miƙa ya ce, "Glitter, I'll be going 9, zan dawo sai mu tafi. Ya yi miki ko?" Kai kawai ta gyaɗa mashi. Ya dawo ya matso gaban ta ya ɗaga haɓar ta ce, "Ki kalle ni ki min magana, ya yi miki?" A hankali ta ce, "Eh, ya yi." Murmushi ya ce, "That's my baby, mu je ki raka ni." Tare suka jera har suka fita waje. Sai da ya shiga mota sannan ya ce, "Ki koma gida, I'll be back shortly." Ya shafi gefen fuskar ta yana ganin ta har ta shige gida sannan ya sauke ajiyar zuciya ya koma cikin mota ya ɗauki wayar shi da ke ta ringing da ya maida silence. Ɗagawa ya ce, "Kai shi kenan, dan baka da family sai kai ta damun mutane." Tsaki masa ya ja ya ce, "Kai ɗan duniya ne fa. Na an yi magana ka ce kai family, gashi family naka ke damu na ai. Kai fa ɗan iska ne wallahi, yarinya na ta kiran ka, ka ƙi ɗaga waya, ka ƙi ɗaga waya." Gidan shi ya ya dubi hanyar da Batul ta ya ce, "Ina ka ganta har take damun naka?" Ya ce, "I'm in Foods. Let me there." Juya motar ya fita daga gidan. A Foods suka haɗu. Masa ya yi musu ordering abin sha sannan ce, "Ajida, she called me like thrice. Yau wai tana son ganin ka, ban ma gane whole abin ba, but ta ce tana kiran ka, you weren't picking." Har sai da ya shiru Abu ya dube shi ce, "This is why I'm here." Harara masa ya sakar mishi ya ce, "Ni fa wulaƙanci ne bana so, in gama maka bayani kana tambaya ta dalilin ka na zama a nan." Abu ya lumshe ido har sai da masa ya shiru ya buɗe ido ya ce, "Mustapha, ka san ni yanzu tsoro take bani seeing her a gabana." Kaɗan shi masa ke yi na lallai kai ma the same goes with you. Maza ba ku da tabbas. Ce dan kayi amarya shine har zaka manta da matarka? I wasn't expecting this from you, Aliyu. Ka bani mamaki, har tsoron da kake ji saboda kana da wata matar kuma kana son ta ko tana ma ina ne haka? Take ta ne take neman ka bata samu din. Abu ya fahimci san masa bai gane me yake nufi ba ce, "Gasar rashin lafiyar nan da Fatima ta yi was all because of her. Su suka kwantar da yarinyar mutane suka yi ta bata wahala. They wanted killing her, Mustapha. The mere thought of it weakens me, in ji ina tsane su gaba ɗayansu. I'm sure setting eyes on her again ba zai mana da daɗi ba. Daga har ita shasa ba na son ganin ta." Masa da gaba ɗaya kan shi ya nauyi jan abin da Abu yake faɗi ce, "For real? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dai akan da ka aka yi duka wannan abin ba?" Abu ya sake ajiyar sauke ajiyar zuciya ce, "Har yau ni ban san dalilin su na aikata hakan ba. All I know is ita da mamanta da anti suka yi conspiring to end Batul's life. Su suka yi causing mata duk wannan pain ɗin saboda rashin tausayi, kuma har yau yarinyar bata sani ba." Musu ya ce, "Subhanallah, amma mata ma dai wani sa'in matsala ne da su. What on earth could make you try such shit? Akan so ko meye?" Abu ya ɗage kafaɗa tare da yarfa hannayen shi duka biyun ya ce, "Ita ta sani. Yanzu ka kai kafi kowa sanin yadda nake tausayin yarinyar. I married her ba dan ina son ta ba. She was never my type of woman. It was just a compromise. Son da take min yasa nake ganin yau zan so ta and maybe even change her. But I was wrong. You were a witness. Tunda na aure ta everything changed about me. Sai da na yi shekara without visiting her. My siblings dukkansu sun yi kewata. Abu, he needed me to be his support a business. Sadiq wasn't matured enough bare in yayi handling business ɗin Abu. Amma cried because of me. Ta yi enduring Abu, amma cried because of me. Ta yi enduring wannan, ko faɗa min bata yi cewa shi ma ba yin kaina ba ne, asiri aka bin ba. Amma su bar kaina su koma kan 'yar mutane. Kaga that is insane. Ya riga da ya zama hauka. In son ta take so in yi, I'm trying on that. Bata taɓa tambaya na kuɗi na rage ko da single penny ba ne cikin abin da ta buƙata. If she were an Ideal wife da su amma ba su sani auren Batul ba. Cause ko ni ban da ra'ayin mata biyu, but she calls it all. Hakan ma bai ishe ta ba, sai sun bayar mutane da jafa'i. No, I'm not taking it. I have no problem with her. Sai dai in ma gafara ne ta roƙi wacce suka cutar, wacce suka so halakawa. Masa ya sake ajiyar zuciya mai nauyi ya ce, Allah ya rufa asiri. Yanzu hakan tana ina? I don't know. Gidansu ta tafi maybe. Wayar masa ta yi message tun dubawa ya sannan ya miƙa wa Abu wayar. Karɓa ya duba message ɗin sannan ya ce, da take damuwa da zuwa na, in naje zan ba mahaifiyar ta lafiya ne? Whatever, but I know she's paying for her crimes. Alhakin baiwar Allah nan ba barinsu zai yi ba su zauna lafiya. Cikin gida ta koma kai tsaye ta wuce kicin tana ƙoƙarin mance duk abin da ta gama ji yanzu. Freezer ta buɗe ta ciro wani babban raba assorted na soye cikin duk sun yi black plate, ta ɗauka ta ɗibi kaɗan ta saka ciki sannan ta saka a microwave za ta yi warming. Kan freezer ta koma ta zauna. Bayan ta ciro ta ɗauki fork tana cin kayan cikin. Ta bawa da ke wanke fruits ta ce, "Ya Batul, na ga baki nemi yaji ba kuma akwai su iri-iri." Batul ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "Anti ta bawa, kin san a can ba mu yi wani aikin nama ba, masallaci kawai muka je muka dawo. Ya dai yi mana yanka." Ta bawa ta riƙe baki ta ce, "Kai haba, to ina aka kai raguna?" Batul ta taɓa baki ta ce, "Sadaka ake yi da shi ƙasashen mabukata." A lallai an gaishe ku. Ai ko da za a yi sadaka ba duka ba. Nan gaba ki ce a bar miki nashi ko nan kya turo na gyara miki an aikace shi. Wace duka ake sadakar? Batul ta yi dariya ta ce, "To shi kenan." Ta dubi Janet da ke ta faman goge plates ɗin da ta wanke ta ce, "Janet, miƙo min yajin nan tafarnuwa." Da sauri ta kawo mata shi ta koma bakin aikinta tana zaune tana ci. Anti ta dawo kicin ɗin ta ga Batul zaune kan freezer tana tage kayan ciki ta ce, "Har ya tafi?" Kai ta gyaɗa tare da amsawa bayan ta cinye wanda yake bakinta. Anti ta ce, "In kin gama ki same ni sama." Anti bata gama ba ma ta sauko kan freezer tana ajiye plates ɗin ta biyo bayan anti. Sosai suka yi having mother daughter time ɗinsu. Ta ba su addu'o'i da shawarwari masu kyau ta ce ta shiga ta yi wanka bayan ta haɗa mata ruwan da sinadarai masu yawa. Bayan ta fito ta ɗaga wata da ganin ta 'yar Chad ce zaune. Gyaran jiki anti ta sa matar nan ta yi wa Batul. Ta yi mata cikin lokaci kaɗan Batul ta canza sai sheƙi take. Sai da aka gama suka sauko dining cin abinci. Sai lokacin ta ga baba da 'yan ƙannenta da murna shi ma ta rungume shi ko da za ta fara mishi shagwaɓa wayo ya yi mata ya ce, "Ai ta girma yanzu sai dai su Yusra su ya kasu ka zauna cin abinci." Murna faranta har wani emotionally ta riƙa ji a ranta. Bayan sun gama cin abincin mai gyaran nan kuma ta yi mata kitso. Ƙarfe 10 daidai ya dawo. Tun da ya shigo gidan idon shi ke kanta, babu abin da yake furtawa cikin ranshi sai subhanallah, masha Allah cikin ranshi har ya ƙaraso cikin falon da murmushinta mai kyau. Ta juyo ta dube shi a natse suka gaisa da baba, ya sake gaida anti, yaran ma dukkansu suka gaishe shi. A nan yake sanar da baba gobe 11 jirgin su zai tashi. Albarka baba ya ta saka musu tare da nasihohi. Anti ta cika ta da abubuwa da yawa, wasu ma bata san amfanin su ba, kamar kar ta tafi haka ta yi sallama da su suka wuce. Yana barin compound ɗin gidan ya parking gefen titi ya shiro wayar shi yana haska ta ce, "Glitter, kin yi kyau da yawa." Murmushi dai ta ce, "An dasa aka min duka, kaga har kitso an yi min." Ta cire ɗan kwalinta tare da nuna mishi sabon kitson nata. Gaba ɗaya motar ƙanshinta mai daɗi yake yi. Hannu ya kai yana shafa kitson yana lumshe ido. A hankali ya dinga furta wasu addu'o'i da shi kaɗai yake ji sannan ya buɗe idon ya ce, "Glitter, please ki taya ni addu'a ki haifa min baby girl mai kama da ke." Ta yi dariya ta ce, "Ni kan baby boy nake so, kaga I want to name him after this favorite name." Ranar ta yayi ya ce, "Wani suna ne favorite ɗin naki?" Ba tare da tunanin komai ba ta ce, "I have loved the name tun ina yarinya. I wanted marrying someone with such a name ko kuma in haifi mai suna. I just have a thing for the name Aliyu." Ta faɗa kanta tsaye. Ajiyar zuciya ya sauke jin sunan da ta ambata. Sai da ta ambata ta tuna me ya fito daga bakinta. Ta tuna ai shi ma fa sunan shi kenan. Ido ta rintse tana dariya. Hannu ya sa yana kafin fuskar ta ya ce, "Every Aliyu have his own Fatima. It happened you are mine. I can't imagine life without you. I love you." Ita ma ta murmushi ce, "I love you too." Da haka ya ja mota suka yi gida. Ko da suka isa har an matasa an gama shirya musu kaya don hira suka taɓa sannan suka yi sama suka kwanta. Washe gari tun da suka tashi da asuba ba su koma sun kwanta ba har suka gama shirin tafiya. Na Sadiq ya fita da su airport. Batul dai sai kallon ikon Allah take yi jin babu mai zancen aji da Sadiq na dropping ɗinsu bai jima ba ya juyo. Duk motsin da za ta yi idon shi yana kanta. Candy Plus ta hango wani ɗan yaro na ci. A hankali ta juyo ta dube shi ta ce, "Ya Abu, ina so." Ya kalle ta ga inda take kallo ya ce, "We should go and get." Ta yi rawar da fuska ta ce, "Ni fa na gaji, ka samo min kai, zan jira ka a nan, in na tashi zan gaji da yawa." Ya murmushi tare da lakuce mata hanci ya ce, "Okay, take care, bara in je duty free nan in duba." Har ya juya ya ji ta ce, "The spicy French fries, please." Murmushi ya yi mata kawai ya tafi. Bai 5 minutes da Tafiya ba ya dawo. Bisa lokacin da murmushi ya ƙwace mashi ba, ganin ta zaune ƙarƙashin wasu manar rose petals a wani perfume stall. Sosai ta yi kyau saboda kayan da ke jikinta su ma pink ne. Abubuwan da ke hannun shi ajiye, ciro wayar shi daga aljihu ya yi snapping ɗinta pictures ba tare da ta lura ba, har ya isa wajenta yana murmushi. Gaban ta ya tsuguna tare da miƙa mata fruits ɗin. Da white smile ta karɓa ta yi mishi mouthing "Thank you." Kai ya girgiza mata, ya nuna mata cheeks ɗin shi. Ware ido ta yi tana blushing, tana girgiza mishi kai ba za ta iya ba.
To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen dangi, sai ku tara a cikin shiri na gaba wanda za mu dinga kawo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 7:30 na dare.